Assalamu alaikum warahmatullahi wa da fatan kuna da alheri ya kai muku. General Tchiani in ya zamna cikin hira sai awa, awa 2, awa 3 kawai Faransa, Faransa, Faransa. To Faransa ce matsalar mu ko ba Faransa ba ce? Matasan mu da yawa sai su riƙa cewa matsalar mu ba Turawa ba ce, matsalar mu mu ne 'yan ƙasa. Gaskiya ne akwai gurɓatattun 'yan ƙasa da yawa a cikin ƙasa wanda suka ɓata mana tafiya. Amma ku saurara don ku gane me yasa General Tchiani a discours shi kullum yana alaƙanta matsalolinmu da Faransa. Ga masu neman cewa General Tchiani a cikin maganar sai ya riƙa maganan Faransa, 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 bari in baku wani ɗan ƙaramin misali. Ku diba wannan bayanin. Ofishin ƙasar Faransa na jakadan su mai aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya. An yi wani zaɓe ne wanda a cikin zaɓen ƙasashenmu na Mali da Burkina da Niger suka ce ba su yarda ba da wannan zaɓen. A cikinsu akwai ƙasar Amurka, akwai Rasha da sauran ƙasashe. To abun ya yi ma Faransa zahi kuma sun so su maida ma Amurka kamar abun da wani zagi, tunda Rasha da Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya idan suka ce ba a yin abu ba a yi, tunda suna cikin ƙasashe biyar wanda su kaɗai ne suke iya cewa a yi ko ka a yi. To ƙasar Faransa Amurka ce ta yi mata zahi sai suka maida mata raddi. Amma ku karanta bayanin nan ku gani. A ciki wai Amurka tana nan an bata ta zama ita kaɗai, a da tana kare haƙƙin bil'adama, yanzu ba ta kare bil'adama, ta zama ita kaɗai, kamanta kamar North Korea, kamar wane ne, kamar a ciki har akwai Mali. Menene alaƙar Mali da wannan abu? Menene alaƙar Mali da ƙasar Amurka? Ku je ku riƙa bibiyan gidajen jaridun Faransa, RFI, Jeune Afrique, France 24 duka da sauransu, TV5 Monde ko kuma wasu ofisoshin su na diplomasiya ko na tsaro. Ba su awa 2 a bayaninsu ba su sabke ko sunan Burkina ko sunan Niger ko sunan Mali. Komai damuwansu mu ne. Ta yaya ne za a ce mu kuma ba zan mu damu da su ba? Har-haren nan gaba ɗaya da ake kawo mana, wa ake kawo mana? 'Yan iskan 'yan ta'addanmu na Niger matasa wanda sun ci amfanin Niger, suwa suka je aka ɓoye su? A ofishin Faransa, a ofishin shugaban ƙasar Faransa aka kafa wata ƙungiya wanda take kula da Sahel. Aka ɗauki wa'innan matasan na Alliance des Délinquants du Sahel irin su Maira, su Ingade, su Pagui, su Safiya Mumuni da sauransu. Ake zuba musu miliyarkan kuɗi don su riƙa yaƙen mu ta hanyar ba da labari. Kun gani abin da yake faruwa a su daban-daban. Ta ya ne ga matsalar da take gabanmu kuke so shugaban ƙasa in ya haito ba zai yi magana ba? Wannan rashin magana na matsaloli da suke da na cewa a riƙa rufe abu don wata diplomasiya shi ya kai mu cikin mugun abin da ake. Shugabanninmu na demokarasi hana su magana ake. Akwai lokacin da sojawan Amurka ko Faransa sun kashe 'yan Nijar, amma an hana shugabanninmu su hito su maganta don kar su ɓata sunan wa'incan mutanen. Duka shine ya kawo matsala. General Tchiani bai san kwanance-kwanance ba, dole ne ya faɗa mana 'yan ƙasa ina matsalar mu, kuma babban matsalar mu ƙasar Faransa ce. Babu wani kwanance-kwanance, a ai ba Turawa ba ne matsalar mu. Turawa suka hana mu mu yi sinyan kwantara da ƙasashe. Turawa suka takura mana suka ce dole kamfanin Faransa ne zai riƙa zuwa Nijar. Turawa suka hana mu mu yi mu'amala ta diplomasiya ko ta tsaro da wasu ƙasashe. Turawa suka sa abun da za a yi a cikin ƙasarmu dole sai Faransa ta ba da izini. Manyan proje da ake barrage Kandadjin da muka kasa yin ta har yau, ƙasar da take kula da barrage Kandadji ƙasar Faransa ce, ko ma mun ɗauki wani kamfani na wata ƙasa daban, ƙasar Faransa ce. Uranium kin Niger sinyan takardu aka yi aka ba Faransa shekara 75. Hilin Arlit gaba ɗayan shi na uranium na wani ofishi ne da yake kula da harkan uranium da nukiliya a Faransa. Noma haka aka ɓata mana ƙwaƙwalwa aka ce ban mu iyawa. Ilimi da karatunmu Faransa ake koya mana zalla, ba koya mana wani abun kirki. Tarihin ƙasarmu Faransa ne ta rubuta mana. Tsaro, Faransa ba ta barin sojawanmu su je su koyi ilimin soja a wani wuri da kansu, sai dai inda Faransa ta ce ku tahi. Sayan kayan yaƙi mun yi kaɗan mu saya, sai inda Faransa ta yarda mana ko kuma in ta so ta ba mu wanda ta ba da. Aka ce mana sojawanmu ba su iya tsaron ƙasa sai an kawo mana 'yan Faransa a cikin ƙasa suka zo suka zamna, tsaro sai ƙara taɓarɓarewa da zaman nasu. Faransa babban matsalar mu a cikin ƙasa, kuma dole ne General Tchiani ya maganta ta. Duk wanda yake cewa General Tchiani a cikin discours shi ya yi magana Faransa, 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 yana ga kaman ɓata lokaci ne. To mutum nan ko bai gane tafiyan da ake ba, ko kuma shi ma an yaudare shi, an yi wasa da kwakwalwan shi, ko kuma shi ma dai mayaudarin ne. Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kare mana duka makircin da ake ƙulla mana ko daga Faransa ko daga wasu 'yan ƙasa ciki da waje. Allah ya kare ƙasarmu, Allah ya samu dace.